كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da kaddarawarsa da baiwarsa ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yini mai albarka. Yau muna yammaci na Larba, dare na Alhamis, wanda ya dace da 23 ga watan Muharram, watan Allah, shekara 1448, wanda ya dace ma'ana hijirar manzo sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau watan 8, watan 7, muna 8 ga watan 7 shekara 2026 miladiya, idan har tarihi ya inganta. Muna haɗuwa a wannan ɗakin taro na makarantar mu ta Khalid bin Walid, wanda ke nan kusa da Police Staff Quarters, bayan Habibu Sha'ibu, Adamawa Road, a cikin Dutsen Kura Hausa, garin Minna, jihar Neja, tarayyar Najeriya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara mu wannan makaranta albarka, Allah ya mu angon mu albarka, Allah ya mu garin Minna gabaki ɗaya albarka, Allah ya mu Najeriya da arewacin Najeriya musamman albarka. Muna addu'a karatun da za mu yi Allah ya sanya mana albarka a ciki. Muna cikin littafin da muke karanta a kowane mako, shine littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana umda, ma'ana ginshiki na hukunce-hukunce daga zancen mafi alkhairin halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma yau za mu tashi sabon babi. Mala ya ce babul ghusl min janaba, babin da zai bayani akan wankan janaba. Wannan babin, a cikin wannan babin malam zai bayani akan menene hukuncin, menene janaba, sannan menene hukuncinta, sannan ya ake wankan janaba. Sannan malam zai kawo mana wasu hukunce-hukunce a ƙarƙashin wannan babin. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, duk za mu ga wannan a cikin wannan karatun. In an ce al-ghuslu, shine za a yi ma dam wannan gainun damma, al-ghuslu shine al-igtisal, al-igtisal wankewa kenan. Mun gane wankewa. To babin zai bayani akan wankan janaba. Mala Allah ji kansa da gafara ya ce babul ghusl min al-janaba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqiyahu fi ba'd turuq al-Madina wa huwa junubun. Qala fankhanastu min فذهبت فاغتسلت ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المسلم، وفي رواية إن المؤمن لا ينجس. An samu hadisi daga Abdurrahman bin Sakhar, shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqiyani fi ba'd turuqil Madina. Lalle manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya haɗu da shi. Shi waye? Shi Abu Huraira. Fi ba'd turuqil Madina, a wani hanya, a wani titi daga cikin titunan garin Madina. An yi kitibis, an haɗu tsakanin Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwa da ke cikin Adabul Mufrad, sun haɗu ne, manzon Allah ya ja hannunsa, suka tafi, suka zauna. To ana zaune ne sai abin da ya faru ya faru. Abu Huraira ya ce manzo Allah ya haɗu da ni a wani titi cikin titunan garin Madina, wa huwa junubun, alhali shi Abu Huraira yana da janaba, yana da janaba. Wata irin janaba? Janaba da ya kasani ko ta iyalinsa ko mafarki. Wa huwa junubun dai, yana da janaba. Qala Abu Huraira ce fan khanastu minhu, sai ni sulale. Al-intinas shine boyuwa. Wa min sharrin wannan qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas. Al khannas shedan kenan, wanda kawai ba za ka gan shi ba, kawai sai ya ɓoye, shine al khannas. Ma'ana fan khanastu minhu, kace sai na sulale, sai na fita, sai na ɓoye, in ji Abu Huraira. Fan khanastu minhu fa zahabtu, sai na tafi gida, ya je wajen gidan iyalinsa, ya je gidansa, fi ahli. Fa zahabtu faghtasaltu, na je ne wanka.
Thumma ji'tu, sa'annan sai na dawo ni zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ya zo faqala, sai manzo Allah ce aina kunta ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ina ka kasance ne bayan muna tare da kai ɗazu a zaune, ya aka yi, ina ka je? Aina kunta ya Abu Huraira, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ina ka kasance ne? Qala, yace kuntu junuban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kasance ne da janaba, janaba ce nake da ita, ko da ni zo dama can ina da janaba, ko da ni zo wurinka. Kuntu junuban, da can dama na kasance ina janaba, ina da janaba. Fakarihtu an ujalisaka, sai na ji kyama in zauna tare da kai, wa ana ala ghairi tahara, alhali ban da tsarki. Sai na ji kyama an ujalisak, in zauna tare da kai, wa ana ala ghairi tahara, alhali ban da tsarki. Faqala, sai manzo Allah ce subhanallah, kamar ka ce abin mamaki, haba da Allah, shine subhanallah. Shi wannan ana faɗanta ta'ajabiyyan, idan kana mamakin wani abu sai ka ce subhanallah. To shine manzo Allah ce subhanallah, me ne wannan magana Abu Hurairah? Innal mu'min, ai mu'mini, ko innal muslima, shi fa musulmi, la yanjus, bai zama najisa. Wa fi riwayatin innal mu'mina, mu'mini la yanjus, baya zama najisa. Kun gane? To wannan hadisin ya da karatu sosai, illa iyaka kawai a saurari abubuwan da suka biyo baya. Na farko, Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya kasance da janaba. Ashe ya halatta mutum da janaba ya fita ya je yawo. Ya halatta da janaba mutum ya fita ya je yawo, ya je anguwa ya sayo abu, ya je kasuwa ya sayo abu, ya je wurin dubiya, duk janaba da janabansa. Kaga ga Abu Hurairah ya fito. Na farko kenan. Na biyu, ashe dan adam ko da yana da janaba, shi yake da janaba, janaban nan bata shafi jikinsa ba. Janaban nan da yake da ita bata shafi jikinsa ba, jikinsa lafiya kalau yake. Domin akwai hadisi na Imamu ina ko Imamu Hakim ne yake cewa manzo sun ya ce shi dan adam jikinsa tsarkakakke ne, hayyan aw mayyit, ko yana raye ko ya mutu, ko yana raye ko ya mutu. Ashe idan mutum na da janaba sai kuka gaisa da shi, bai kama komai. Kuma wannan mutumin da aka ce yana cikin tsarkakakke ne, dan adam tsarkakakke ne, ko da yana raye ko yana mace, har da wanda ba musulmi ba, har da wanda ba musulmi ba. Da za ka ga kafiri sai ku gaisa da kafiri, ku gaisa da arni, arwallanka wata kare ba, ba abin da ya shafi arwallanka, tana nan lafiya kalau. Yi arwallanka nan saboda me? Ai an ce dan adam, kaga nan mun za ce, sai malamai suka ce ai mun za ce innal mu'mina, sai suka ce ai abin da yasa mun za ce innal mu'mina domin yuqatibul mu'min Abu Hurairah. Manzo Allah na magana da Abu Hurairah, shi yasa ce innal mu'mina. Amma ai ya zo al-insan, dan adam gaba ɗaya, dan adam tsarkakakke ne shi dan adam karan kansa. Kun gane? A nan malamai suka ce da za a ce ga ɗan adam ya faɗa cikin rijiya, mutum ne ya faɗa cikin rijiya sai mutu, ruwan tsarkakakku ne, ba abin da ya shafe su. Sai dai inda ya faɗa cikin rijiyar ya daɗe cikin rijiyar har rijiyar ta fara canzawa, jikinsa ya canza, ya fara wari, to yanzu kaga ruwan sun lalace. Ba dan saboda ɗan adam na cike ba, sai dan saboda me? Ruwan sun lalace. To yanzu sai suka kiyasi, tunda an ce innal mu'mina, innal muslima, al insan la yanjus, kenan yanzu arqul insan, gumin ɗan adam ba nisa bane. Da za a ce yanzu wani arne, wani kafiri, kuna zaman lafiya da shi, sai ɗauko kayansa ya baka, kayansa ya sa su kuma ba ya wanke ba, ya goge, ya sa ya baka, ya ce gashi na baka kyauta. Sai kaga za ka yi shawo suka fita sa, sai ka sha abin ka je ka yi sallah da su, kuma suna nan, ba abin da sallah ya shafi sallar ka. Eh, domin gumin sa ai ba nisa bane, ai gumin ɗan adam ba nisa bane, da gumin ɗan adam da yawon ɗan adam Ba najasa ba ne, da ƙashin ɗan adam ba najasa ba ne. Abin da an najasa cikin ɗan adam, kashi da fitsari da duk abin da ke fitowa daga wannan wuraren guda biyu, sai kuma naman ɗan adam, sai kuma jinin ɗan adam, wannan najasa ne wa'annan. Amma gumi ba najasa ba ne. Zufa, ƙara ce zufa don wani bai san gumi ba.
Wani ya taɓa wanke kaya kawai ya kyautar da shi ko iya sa.
Ka ji ko? Ba najasa ba ne ai. Kun gane? Gashi manzo Allah ce innal mu'mina yanjus, duk da ce Abu Hurairah yana janaba ne. Kuna ganewa? To yanzu a nan wurin, a cikin wannan hadisin kuma za mu lura da wani abu. Wanka na janaba yana tabbata ne da mutum idan ya fitar da mani, ko kuma shi sami ahli ke ce khuruj, zai ce wannan aljanabatu qisman, janaba kashi biyu ce, khurujul mani bil ladha, fitan mani ta hanyar jin daɗi. In dai mutum mani ya fito masa ta hanyar jin daɗi, bi jima'in, ta hanyar jima'i, aw ghairi, ko waninsa, ma'ana jima'i yayi saduwa da iyalinsa yi, ko yaron gwamnatin mata ne, ko ya kalli wani bidiyo ne, ko ya kalli wani tsiraici ne, ko taɓa wata yayi, sai kawai mani ya fito masa. Shi dama mani in zai fito yana fitowa dafkan, yana fitowa ne a tunkuɗe, yana tunkuɗin juna. Shi sa shi mani in zai fito ana sanin fitowarsa, ba kamar mazi da muka bayani a satin da ya gabata. To idan har mani ya fito daga jiki lazzatin mu'tadan, wanda aka sani al'ada, me suka nufi mu'tadatan? Shine mani ya fito ne ta hanyar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan na shawa, kuma inda aka saba al'adance. Ashe da mutum yanzu sai aka yi mai bulala, sai ya yi ihu, sai mani ya fito, ba zai wanka ba. Kuna gane karatu? Kamar mutum ne kawai shi kenan sai tsakuwa ta fito daga dubaran shi, ai ba wanka ba, ba kashi ba ne, ai tsakuwa ce. To saboda haka mani ya fito ta hanyar bulala, ko ya yi wani, an ba shi wani labari, ya yi wani tsalle, sai mani ya fito, ba wanka. Ko ya taka wuta, zafi ya samu ne ya fito, ba wanka. Shi yasa sai ce bijima'in aw ghairihi. Na biyu sai mai ahli ke cewa, ya ce wannan mai sunan shi dukhul hashafatu fil farj, shigan yanka. Kusan yanka na dan shi yasa a wani wurare ba a cewa kaciya, sai a ce an yi mai yanka. Eh, to idan har yankan nan ya bace a cikin farjin, wannan farjin ko na macen mutum ko macen dabba, in farjin dai yankan ya bace a ciki, shi ma wanka ya kama shi. Kuna ganewa? To yanzu sai mu dawo, mutum ne ya yi kwanciya da iyalinsa sai mani bai fito ba, zai wanka? Saboda mi? Saboda yankan ya shiga ciki. To ina hadisi? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ko kuma magana mai ahli zaka tsaya? Ya ce bai magana mai ahalari da ya ce bacewar yanka a cikin farji. To ya zaka yi da hadisin da ke cewa alma'u min alma'i, mani daga mani, ruwa daga ruwa? Duk da ce malamai suna bayani akan hadisin bai inganta ba. To me zaka ce akan hadisin? To in ya kaddara ya inganta, tunda kai zai baka da ilimin zaka ce hadisi ingantacce ne ko da ifi ne. To da kai ji an ce alma'u min alma'i, to sai mu ce eh, akwai hadisin alma'i min alma'i, mani daga ruwa, sai ba a yin wanka sai in mani ya fito. To amma akwai hadisin da ya share shi, shine idza jalasa baina shu'abiha al arba'a. Za mu karanta hadisin. Thumma jahadaha faqad wajaba al ghusl wa in lam yunzal. Idan har namiji ya kwanta akan, ma'ana kinaya ce, in namiji ya jima'i da mace har yayi ƙoƙarin kwanciya da ita har gaban shi cikin gabanta, shikenan faqad wajaba al ghusl, wanka ya zama wajibi da shi da ita, wa in lam yunzal, ko da bai da mani ba. Kun gane karatu? Karatu ko muke huwa wajibi. Ina faɗa muku kullum cewa karatu muke. Ni ina buƙatar mutum ya mai da hankali. In ka da littafi ka rinka rubuta wasu abubuwa, dan abubuwan da zan faɗa maka wakilin ba sa cikin littafin nan. To yanzu idan har namiji ya kwanta da mace, in dai har gaban sa ya shiga cikin gabanta, ya fitar da mani bai fitar da mani ba, wanka ya zama wajibi da shi da ita. To ga wani hukunci, mace ce miji ya kwanciya da ita, bayan ta je ta yi wanka sai ta ga maniyin shi na fitowa daga jikinta, wanka sai ta sake? Tabai kulki. Ai wannan yana faruwa ai.
Za ka ji mata suna tambayin ka ko suna ba labari, wata sai an yi kwanciya ta yi ta wanka ta ji mani yana zuwa. To za ta yi wanka? A'a, ba ta yi wanka ba, ba wanka a kanta. Wasu ne ma suka ce za ta yi tsarki, suka ce to ina dalilin za ta yi tsarki? Ka karanta littafin wannan Sharh Sunna na Abu Malik, duk ya kawo wannan abubuwan. Wasu suka ce za ta yi tsarki saboda fitar, suka ce me ne tsarki? Ai mani ba najasa ba ne, an ce kai wanka ne saboda ya fito daga kharij min sabilai ne, wurin fitsari, in ji wasu malamai. Sai suka ce saboda haka ba wani tsarkin da za ta yi, ya fito ta goge kawai ta shiga sallarta. Za mu karanta hadisi a gaban za su ai mani ya zo kawai goge shi. Aisha ce tana goge shi da kwambanta, radiyallahu anha. Duk wannan karatu shi yasa nake faɗa kullun jama'a, shi fa musuluncin nan da aka ce mu yi shi ba fa sallah ko aka ce mu yi ba. Kafin ma mu yi sallah sai da karatu. Abinda aka fara manzo Allah ikra. Mu yanzu abin da ke da musulmi kawai sallah, mai ƙoƙarin yi sallan nan da muke gaba ɗaya akwai ahkam. Yanzu ina abubuwa suna ƙarƙashin sallah, ana faɗan su ne saboda sallar ka ta yi kyau. In ba ka yi wanka ba, ka yi sallar ba ta yi kyau ba. Ana faɗan su ne saboda sallar ta gyaru. Ba yadda za a yi kana cikin ɗaki kana riƙe da waya kullum, kana Facebook, kana kaza kana kaza, ka san wa'annan abubuwan sai ka je makaranta. To mu maza Allah ya taimake mu a Najeriya nan, malaman mu na ba mu lokaci tsakanin mu gaba da 12 karatu. Bayan ka je ka nemo abincinka, ka nemo iyalinka abinci, zo ka yi karatu. Yanzu mata duk wannan karatun mun san shi, sun san shi. Mun yi karatun da mata duka. Ni dai dole ke islamiyya na dai wannan kai karatun da an wuce shi da ita. Kuna gane karatun nan? Saboda haka yanzu wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani na abin da ya shafi wannan hadisin, na ahkam na wannan hadisin. Kun gane? To sai mu karanta. Kace mala baka. Amin.
Ce akan wannan hukuncin da aka kawo na bayan ta je ta yi wanka kuma sai ta ga kuma abin ya Za a iya haɗa shi da hukuncin wancan wanda saboda tsananin azaba wani ya fito.
Eh. A ba dai. Eh, shi ma kamar haka ne, tunda shi to haka zaka ce, amma dai wannan daban wancan daban. To malam ya ce ma yu'khadhu min hadith, ga wasu abubuwa kuma za a fita cikin wannan hadisin bayan wannan na faɗa muku. Wannan na faɗa muku a cikin littafi suke ba, na ɗauko su ne da maganganun wasu malamai. Na farko, kaunul janabati laysat najasatan tahallul badal. Kasantuwar wannan janaba ba najasa ba ce wadda take shiga cikin jiki. Janaba ba najasa ba ce wadda ke shiga cikin jiki. Saboda haka ɗan adam in yana da janaba komai ana mai da shi, ana mu'amala da shi. Na biyu, kaunul insan la tanjis zatihi. Kasantuwar ɗan adam zatinsa bai zama najasa. Ɗan adam, ka an ce insan, zatinsa kenan yanzu har da wanda ba musulmi ba. Yawwa, saboda haka dan kai arwalla za ka je masallaci sai ka haɗu da wani kwastoman ka ya ce za ka je masallaci ko wani abokin ka a ofis kuka gaisa, ba wani abu, zai kai sallar ka ba abin da ya faru. Sai dai idan hannun suna da najasa. Shi ma wancan na kayan, sai in kayan suna da najasa, da ya ba ka kaya sai ka ga alamun kashi ko ka ji zarnin fitsari a ciki, yanzu sai ka je ka wanke, ba dan saboda shi kayan shi ba na musulmi ba ne, a saboda kayan na najasa. Kamar ko musulmi ba kuma irin wannan kayan ka haka sai ka wanke kafin ka saka. Yanzu kenan da kafira za ta baki kaya sai ki sa abinki, sai dai in kin ga wani abu. Da kafira za ta ci miki ga hijabi, dama hijabin yana gidanta, ko ta so ta baki ba ruwanki, ko saka shi ta yi ma shikenan ba wani abu. Za ga ɗalibai na wannan tambaya, malam muna da amin classmate a school, musamman masu kwana makaranta a hostel, sai ga kan kafa ta ce a bata hijabi ta saka. To me hukunci in ta sa hijabi? Ba wani abu, ta sa hijabi ta yi aiki da shi ta gama ta ci ga abinki a mashi abinki. Kuma ki sa a lokacin ta gani don ta gane musulunci ki addini ne wanda yake da ka'ida. Saboda haka ba a kyamanta a wannan lokacin, sai dai in wani abu ya faru. Kun gane karatu? Na'am. Kace mi? Wannan innamal mushrikun najasun fala yaqrab. Najasatul wannan ba najasatul badaniya bace, najasa ce ta zuciya. Shi yasa aka hana su shiga Makka. Fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Na yi tunanin wanda daga cikin ku zai kawo wannan aya wanda ya fassara ta dawa. To ba shi ake nufi ba, wannan yasa ake nufi ba. Yace dan adam zatin sa ba nisa ba ne, la hayyan wala maitata mayyitan, ko yana raye ko ya rasu. Domin su malaman fiqh suka ce maitatul adami najasun, wai wannan gawa dan adam ne sace a ko da yana gawa ba nisa bace. Dan adam ko gawa ne ba nisa bace, sai dai in wani abu ya fito. Yace walaysa Walaysa ma'anahu anna badanihi la tasibuhu najasa, ba ana nufin wai jikinsa najasa ba ta taɓa shi ba, a'a, aw tahullu bihi, ko tahullu bihi, tana saduwa da shi. Na uku, jawazu ta'khirul ghusli min aljanabati, ya halatta a jinkirta wankan janaba. Ya halatta mutum ya kwanciya da iyalinsa da rana ko da daddare ya jinkirta. Za mu karanta hadisin Umar dan Khattab a gaba. To da ya halatta a jinkirta wankan janaba. Na huɗu, ta'zimu ahlul fadli, girmama masu falala, wasalah, mutanen ƙwarai, mutanen ƙwarai kawai malamai. Kaga nan manzo nan Abu Hurairah saboda girmama manzo Allah bai je ba. Wa majalisatihim ala ahsan hay'a, a zauna a gaban malamai, mutanen kirki, mutanen ƙwarai, manyan mutane da kyakkyawan shiga da tsafta. Sai sun ya Imam Malik bin Anas, Allah ya ji kansu da gafara, in zai karanta hadisin manzo kafin ya fito zai yi wanka, yi aswaki, yi wanka, ya aswaki, sa tulare, sai zai fara inna alhamdulillah, karanta hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuna ganewa? Na biyar, mashru'iyyatul istidhan attabi'u lil matbu'. Shari'a ce neman izini ga mabiyi ɗalibi. In za ka fita ka nemi izini, malam ina son in fita, malam albani izini, malam ina son in yi tafiya inda dama. Akwai ɗalibai da yawa suna misin ɗin neman albarkan malamansu a nan, har da iyayen. Yanzu ba za a ba da hutu nan da wasu sati biyu kila, za ga kowane yaro an ɗauke shi an kai shi Abuja. Shikenan duk abin da ka bashi na hada sai duka yi formatin, kafin ya dawo duk babu. Maimakon a tambayi malam muna son mu tafiya da yaro kaza, ya ka gani? In malam ce a'a, in ya ce a'a, da Allah ku ƙyale yaron nan, akwai karatu da za a yi, ku ƙyale shi. Kar ku ce a'a sai an je da shi, ku ƙyale shi. Kuma wajibi ne ku nemi izinin malamai in za a yi tafiya da 'ya'yanku. Ɗanka ne amma malam na da haƙƙi ka ce malam neman izini muke, in ka ce mu fasa tafiyan za mu fasa. Kun ga nan Abu Huraira da bai nemi izini ba, manzo Allah mai inkari ya akai. So kai ma in za ka yi abu nemi izinin malam, ka nemi izinin sa, in ya ce ba za ka yi kakai. Da yawa daga cikin ɗalibai ko kasuwanci kakai suka cika shiga kasuwanci ba tare malam ya ce ka shiga kasuwanci ba, domin shi ilimi ba a shi biyu. Duk yadda ake ranta wani farfaganda kaza da kaza, akwai wanda in ya ce zai haɗa kasuwanci da neman ilimi ba zai taɓa samun ilimin ba. Kusan da wannan kamar malamai ne, akwai wanda in zai koma kasuwa abubuwa da ma su lalace. Ɗalibi ne ya sa karatu har da alkur'ani, ya sa littattafai a gaba, ya zama malami bai sani ba. Kar ku ce to ya koma ya zo fara ɗinki ko ya fara kaza, a zauna ku ɗauke nauyinsa ku iyaye, ku ɗauki nauyinsa ku yi mutanen anguwa, ya je karatu, ya je jami'a, a samu gawurtaccen malami. Amma kuma shago wannan ba gata ba ne, wannan ba gata ba ne. Kuma in zai je, da yawa daga cikin iyaye na kawo masa complain na 'ya'yansu, yaro yana zuwa islamiyya karatu ya tsaya, ya zai tsaya? Ka tura yaro wurin koyon kafinta, ka tura yaro wurin koyon gyaran injin, gyaran mashin, ka tura shi wurin koyon ɗinki, ka yanzu ya je makarantar boko ya dawo, daga nan ya wuce wurin koyon aikin hannu, ya dawo ya zo islamiyya, me zai ɗauka? Kuma can ma da ya je ma ba tarbiyya, ba su tarbiyya, ba ruwansu. Wane ne za ka zo neman wurin koyon ɗinki wurin shi ko koyon aiki wurin shi, ce je kai karatu, kana karatu, ina kake a islamiyya, ina ruwan shi? Shi gurin sa wata ya kare a biya shi. Shi ne wani zo ce yaron shi ya zo karatu, ce malam baka shawara, yaron nan cire shi wurin aikin da ka kai shi na koyo, ya dawo islamiyya makarantar boko. Yana zuwa makarantar shi ce in ce to ya je makarantar boko, yana dawo islamiyya. Ni ce wai yana sai da shi ne kwanan, ce ba zai ko ya kwana a nan shekara 1000 annabi da in ji ba haushi ba wani abu biyu a lokaci guda ɗaya bai. In ka ce neman kuɗi za ka yi, to alkur'ani nan ba zai tsaya ba. In ka ce alkur'ani za ka yi, to ka aje neman kuɗi gefe. Malam Awul a shafari bai zo ba yau, ka tambaye shi ka ji lokacin da ya zo kafin ya fara hadda alkur'ani, ya fara hadda alkur'ani, fara tura baro a kasuwa. Wani gaishe ce a kan wakil ce kai ya aka yi ce dan Allah ka aje wannan, je kai focus ɗin karatu. Shine kaga ya zama a shafari, duk mina an san shi. Ya koma karatu alkur'ani, Allah kuma ya bashi alkur'ani. Bai yiwuwa ka haɗa biyu ba, wallahi abin ba zai ba. Allah ka kiyaye, Allah sa mu dace. Neman izini filin siraf yayin da mutum zai wuce, haka ma Allah ya faɗa masa habbai a cikin suratul Nur ko yawwa, fa idza sta'adhanuka bil ba'd sha'nin fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Kuma in kan nemi izini malam na iya cewa ba za ka je ba, kuma in ya ce ba za ka je ba ko a fuskanka. Ashe kaga nan wurin mata Shiga kina bin mijinki ne, yana gaba ne kina baya. Ba inda zaki je shi yana baya kina gaba, in dai ba baki da tarbiyya bane. Ashe in zaki fita sai kin nemi izini. Ke mace, inda a ce ko kashi zaki je sai kin nemi izini, inda shari'a ta ce, to in miji ya ce miki sai kin nemi izini ki je zagaya, to wallahi ki nemi izinin shi. Shine girmamawa, shine sanin daraja. Allah sa mu gane. Faqad ankara Nabi sallallahu ala Abi Hurairata ko dhahabihi min ghairi am ilmihi. Manzo Allah ya ma Abu Hurairah inkari tafiyan da ya ba tare manzo Allah ya sani ba, ya mai inkari. Wa dhalika anna al-istidhan min husn al-adab. Saboda haka neman izini kyakkyawar tarbiyya ce, kyakkyawar tabi'a ce, kana neman izini na gaba. Yawwa, uwa, uba, malam, shugaba a ofis, miji, a nemi izini. Ina son in yi kaza, ina son zan yi kaza, a baka dama. In an ce kar ka yi, to an hango maka ne abin da an nesa. Bahaushe ya ce abin da bai hango, yaro ko ya hau dutsen garinsu ba zai gano shi ba, saboda babba ya hito da shekarun da kai ba za ka gano su. Allah sa mu gane. Hadisi na gaba, malam ya ce an Aisha radiyallahu anha قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه، ثم تودأ وضوءه للصلاة، ثم يغتسل، ثم يخلل بيديه شعره، حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده. وكانت تقول: كنت أغتسل أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. عن ميمونة بنت حارث رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنها قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وضوء الجنابة، فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثة، ثم غسل فرجه، ثم ضرب بيديه الأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثة، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على سائر رأسه ماء، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه. قالت: فأتيته بخرقة فلم يردها، فجعل ينقض الماء بيديه صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisan guda biyu suna da alaƙa da juna. Hadisin farko ya kawo wasu abubuwa, na biyu sai ya fayyace su. Hadisi na biyu bai kawo wasu abubuwa ba, na farko sai ya kawo su. To in ka haɗa su za su baka abin da kake nema. Hadisin farko daga Aisha. Malam Abubakar, wannan kujerar ta je kasa, ban jin daɗi. Tana ta mayin ƙasa ne fa. Sai ka kiyaye. Aisha ta ce, Allah ya kara mata yadda, qala ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su bata a gare shi ya kasance. An ce kana, ma'ana ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba, so huɗu ba, ba ta san adadi ba, mafi yawanci haka yake faruwa. Idza iktasala min janaba, in dai zai wankan janaba shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ghasala yadayhi, yana fara wanke hannayensa sallallahu alaihi wasallam. Thumma tawadda'a wudu'ahu lis-salah, Sa'annan sai yayi wanka irin wankansa na sallah. Nan da ta ce summa tawadda'u wudu'a, tawadda'a ne malabuka, thumma tawadda'a wudu'ahu lis-salah, sannan sai yayi alwalla irin alwallarsa ta sallah sallallahu alaihi wa sallam. Ku gane wani abu, nan wurin bata kawo tsarki ba, amma hadisin ga za a kawo maka tsarki. Yanzu nan ka ɗauka ya riga ya tsarki, ba yana zuwa ya wanke hannu kawai shikenan sai fara, sai da ya tsarki tukuna kafin ya maganar wanke hannu. Hadisin ita Maimuna za ta kawo mana, za a kawo mana shi, ya nuna cewa manzo Allah sun farko abin da fara tsarki. Bayan ya tsarki ne sai ka ɗauko hadisin Aisha, sai arwallarsa irin arwallar sallah. Kun ga nan wurin ba a yi maganar ya jirkinta kafafuwa ba, sai ya yi arwallarsa irin alwallar sallah. Ashe wankan janaba in za ka yi bayan ka yi tsarki, alwalla za ka yi irin alwallar sallah. In an ce alwallar sallah, ko kai so ɗaya ɗaya, ko kai so bibbi, ko kai so uku uku, duk dai alwalla ce ta sallah. Ka tabbatar ka yi alwala irin alwallar sallah, in ji Aisha, Allah ya kara mata da. Thumma yaghtasilu, sa'annan sai yayi wanka. Bayan ya yi alwala sai mi? Sai wanka. Kenan yanzu bayan ka yi alwala, duk abin da zai faru a gaba wanka ne, cikin wanka yake. Thumma yukhallilu bi yadayhi sha'ra, sa'annan sai ya cuccuɗa sha'rahu, gashinsa, bi yadayhi, da hannayensa. Ma'ana zai sa hannunsa cikin ruwa, hannunsa ɗaya, sai ya haka, ya haka, ya haka. Yukhallilu kenan, shine yana cuccuɗa gashinsa. Yawa, hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu, har sai ya tabbatar fatansa ta samu leman ruwa. Fatan mi? Fatan kai. Wannan sunna ce mustahabbi. Idan mutum ya zo yin wankan janaba, bayan ya yi tsarki, ya yi arwalla, sai ya sa hannunsa, sai ya sa ruwa haka, yana haka, yana haka, sai ya tabbatar lema ta taɓa mai gashinsa. Wannan mustahabbi ne. Malamai suka ce saboda in mutum ya samu janaba, mani in ya fito jikin mutum, gashi, kafan gashi tana buɗewa, ƙofofin gashi suna buɗewa. To idan ka zo ka sa ruwa kai tsaye baka wannan ba, to zai haifar maka da ciwon kai, sai ka ga ciwon kai. Saboda haka sai ta yi cuccuɗa da min, ya cuccuɗa salasin da hannunsa, sha'arahu, wannan gashinsa, hatta zanna, sai ya tabbatar. In an ce zanna anan, ma'ana manzo sun aglabu dhann kenan, zatonsa mafi yawa. Saboda in an ce a zanna a yaqini anan, ya za ka tabbatar cewar ko ina taɓa ruwa? A nan ana nufin cewa shi wankan janaba akan zato ne ake yin shi. Shi sun ya za mu zo can gaba, ba wai sai mutum ya zo ya samu tawul ta wani gogewa ba, a ce wai sai ka samu tawul ka goge baya ka tabbatar, a cewa ta yi hatta idza dhanna. Kun gane karatun? Kun gane karatun da nake? Yawwa. To shine sai hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu, bayan ya tabbatar da ko ina fatarsa na kai ya samu lema ruwa, ba ya samu ruwa ba, lema. In an ce lema, ma'ana ɗanyen ruwa. Kuna tare da ni? Akwai hadisin da ya zo cikin Bulugun Maram cewa inna tahta kulli sha'arin janaba, ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Cewar ku tabbatar kun samu gashin ku, kun samu kafa gashin ku. Hadisi ne da ifi, yana cikin Bulugun Maram, ba a sa ku wannan aikin ba. Mun gane? Ta ce afada alaihi ma, sai ta sa ma kan ruwa. Bayan wannan kan an ɗan cuccuɗa shi, sai shi manzo Allah ya zuba ma kai ruwa. Zai ɗibo ruwa ko da hannu biyu ka ciko, sai ka zuba ma kai har zuwa wuya. Wasu malamai suka ce in ka ɗibo za ka wanke nan ɓangaren, ka wanke nan, ka wanke nan. Shi yasa ta ce salasa, so uku. Ma'ana in ya gama, bayan ya gama sanya ma wannan gashin salema na ruwa, sai kamfato ruwa. A fada ta ce kamfatowa, sai ya kamfato ruwa, sai ya wanke, ya zuba ma kansa. So nawa? Salasa marat, so uku. Shi sanya mai alaka cewa wa tasluthul sha'ar, da kuma ukun ta kai. A cikin ukun ta kai, ka ji ta wasu ko? Ukun ta kai, ma'ana ka wanke kai so uku wurin wankan janaba. Yawwa. Bayan ya wanke kai sallallahu alaihi wasallam, thumma ghasala sa'ir jasadi, sai ya wanke sauran jikinsa. Nan kaga ba ta yi bayani ba, dama ya fara ko hagu ya fara ko kuma wankewa ya ta yi. Bayan ya dai wanke kai sau uku, sai ya wanke sa'ir jasadi, sauran jikinsa. Ashe in kai alwala ka wanke kanka sau uku, za ka ɗibo ruwa kai ta wankewa, kai ta wankewa. Me ake so? Bayan ka cuccuɗa ko ina ya samu ruwa gwargwadon zatonka, cikin. Kun gano na hadisin? Wa kanat taqulu, kuma Aisha ta kasance tana cewa kuntu agtasilu ana, ni na kasance ina wanka ni wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Da manzon Allah tsira da amincin Allah su ta gare shi, min ina'in wahidin, a cikin ƙwarya ɗaya, cikin bucket ɗaya, nagtarifu minhu jami'a, muna cuɗanya, muna tarayya da manzon Allah da wannan kwana. A wata ruwaya takhtalifu aidina, hannaye muna saɓani, in ya sa hannunsa ya ɗibo, ni ma in sa hannuna in ɗibo. Ashe ya halatta mace da namiji su yi wanka tare. Hadisin da ke cewa manzo Allah bai taɓa ganin tsirecin matarsa ba, ba taɓa ganin tsirecin shi ba, ƙarya ne, ba annabi faɗa ba. Ba a ce kuma in mutum zai wanka ba sai ya sa wani kayan bacci na musamman ko ya sa wani wando da saboda kada ya ga tsirecinsa. Ni dai ban ga wannan karatun ba, wai kada mutum ga tsirecinsa haramun ne, wai ka kalli tsirecin ka. To ba haka ba ne. To manzo Allah na wanka da shi da Aisha. Akwai hadisi cikin Bulugul Maram, manzo Allah cewa la yaghtasilu ahadukum, la yaghtasilu ar-rajulu bi fadli al-mar'a aw al-mar'ati bi fadli ar-rajuli. Kada namiji wanka da ragowar ruwan matarsa ko mace ta yi wanka da ragowar mijinta, ruwan mijinta. Ma'ana bayan ta yi wanka ta rage, kada ce zai wanka da wannan ruwan, ko shi bayan ya yi wanka ya rage, kaka ce za ta yi wanka da wannan ruwan. Ya ce wa lega tarifa jami'a, su haɗu tare su yi wanka. Hadisin ba yana nufin wannan hani na haramci ba ne, a makaruhi ne, amma an yi yayi tun da ruwan bai zama najasa ba. Kun gane? Ruwan bai, yanzu misali mutum ne da janaba, sai je wankan janaba, bayan ya ga wankan janaba sai ya fito sai ya rage ruwa, za ka yi aula da wannan ruwa ai, za ka yi wanka kuma da wannan ruwa, ai ruwan bai zama da janaba ba, ko ya zama janaba? Yasa manzo Allah ce ruwa, manzo sun yayi wanka, wata mata daga cikin matan shi ta yi wanka a cikin daro, a cikin baho, shi ma hadisi a cikin Bulugul Maram. Bayan ta yi ta rage ruwa sai zai ta ce ya Rasulullah inni kuntu junuban, ban ina da janaba. Sai ce innal ma'a la yujnib, ai ruwan bai zama da janaba ba, ke kike da janaba amma ruwan bai zama, bai lalace ba. Ka san ko duk wani abu yanzu ka ji su ko yawwa, wani zai ce haba ya za a wani wanka da ruwa wankan janaba, ai ruwan zai iya koma ciki. To menene ake gane ruwa ya lalace ko? Ko ta'amu ya ce me innal ta'amuhu aw launuhu aw ra'ihatuhu, ko dandanansa, in an dandana ruwa ne ko ba ruwa ba ne, ruwa ne, kalansa ruwa ne, ko warinsa kuma na ruwa ne, ruwan na nan a matsayin ruwa tahir, ma'u tahir mutahhiru, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, za a yi amfani da su. Kuna tare da ni? Kun gane karatu? Yawwa. Sai hadisin gaba, an Maimunata binti Harith radiyallahu anha, daga Maimuna yar Harith Allah ya kara mata yadda, ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaujin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi annaha qalat, tace wada'tu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wudu aljanaba, ruwan wankan janaba. Ashe mace za ta yi namiji aiki. 'Yan boko da ke cewa ai ba dole ba ne mace ta yi miji abinci, to Allah ba ki miji, kin samu mijin tukuna kafin ki fara na farfaganda. Mace dole ta yi namiji aiki. Matan sahabbai, cikin matan sahabbai dawo ma Fatima, ai aljanna shugaban ku dukkan duk, in ma ki shiga aljannan ma ita shugaban ki, in ma ki samu shiga aljanna ita shugaban ki, saboda aikin gida da take masa yana Aliyu sai da ta yi kanta a hannunta, kanta kanta. Fatima wanda manzo Allah ke cewa wanda ake in ka ganta kaga manzo Allah sallallahu tafiyanta ma murmushinta irin nashi ne, amma aiki take ma sai na Aliyu a gidan aurenta, gidan aurenta ba. Sai ta ji labarin an samu ganima, an samu, ta zuciya a bata, tana nema a bata bawa ko bayi za su taimake ta aiki. Manzo Allah bai ce mata to bari a baki house girl ta zo ta taya ki aiki, a ɗauko miki ita daga ƙauye. Duk wannan ba gata ba ne, sai ya ki darje ki aikin ki na gida bai wa Allah. Abinci ki yi ma mijinki abinci mai kyau, i mai tuwo, i mai sakwara, ki daka da kanki, lada kike samu. Amma ki ce kawai ki ya je ya siyo, sai ga kawai tana can office ko tana nan kwance, sai ya je an haɗa mai indomi da koyi ta fama da basir. A'a, in mijinki ya ce tuwo yake so da sassafe, asuban farko ya mai tuwo. Allah wallahi, asuban farko ki tashi ki mai tuwo, hanya aljanna kike nan. In kina mai haka kin gama da shi. Amma ya ce aika zaki ce wallahi ni na gaji. Ku duba gani fa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba ga Fatima, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu sai manzo sallallahu baya nan, ta samu Aisha ta ce ta zo ne a bata ai aiki. Manzo Allah ya dace ce maga abin da ya faru. Fatima ta tana neman aiki. Fatima fa wanda manzo ya ce salimni min mali ma ce ki tambaye ni duk abin da kika da mana kuɗi zan baki. Ta zo tana neman wannan alfarma wajen manzo Allah. Manzo Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam da jikinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam, ya je da kafafunsa masu albarka, ya je har gida da daddare, har sun fara, har sun kwanta. Hadisi na nan cikin Hisnul Muslim.
Har sun kwanta za su yi bacci, manzo sai ya zo yi musu sallama, suka tashi, ya shiga tsakanin sai na ce ina jin sanyin kafar manzon Allah tana taɓa min kafa na, wallahi tallahi. Ya zo ya kwanta, ya zauna kan karagar su, ga ita Fatima tana nan, sai na Ali na nan, manzo Allah na tsakiya. Ya ce kun kawo koke, kin kawo koke, kina buƙata a miki kaza. Kuna ji? Kun kawo koke, kina sa a miki abin za a miki. Ta ce sai manzo ce ba zan karantar da ku ba, da Allah ku ƙyale malam, da Allah ku shi muna karatu ne. Sai manzo Allah ya ce ba zan karantar da ke abin da ya fi wannan dan aiki ba in kun zo kwance bacci. Ha, Allah shi yadda ku. In kun zo kwance bacci, manzo Allah ya ce ku yi Allahu akbar 34, ki karanta Allahu akbar 34, subhanallah 33, alhamdulillah 33. Manzo Allah ya ce ya fi alkhairi a gare ki fiye da khadim, fiye da dan aiki. Kuma in kana wannan zikirin, in ka zo kwance bacci, duk aikin ka na kasuwa ko na office ko na ma'aikata ba zai gagare ka ba da idan Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu ƙarfin jiki, ƙarfin zuciya, ƙarfin imani. Allahu akbar, Allahu akbar 34, subhanallah, subhanallah so 33, alhamdulillah so 33. Karanta su yau in ka zo kwance bacci bayan ka gama zikirin ka da sauransu. Manzo Allah ya karanta da Fatima. Saboda haka mace dole ne ki zamanto baiwa ga namiji. Baiwa ba ta korafi, ba ta cewa mai gida na gaji, a wani gajiya. Baiwa ba ta mai tsaki, baiwa ba za ta daga mai murya ba, baiwa ba za ta ci mai mutunci ba, saboda shi ne mai gida ya ce baiwa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Namiji ba ƙarami ba ne. Shi ya sanya ko ɗanki sai auren da ke, in ba wanda zai miki wali sai ɗanki sai auren da ke, kuma in ya ce bai yadda ba za a miki auren ba, saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Miji ba a wasa da shi. Kun ganin matan manzo Allah ce ta aje manzo Allah abin wanka na abin wankansa na janaba, ruwan wankan janaba. Shi yasa malamin da ya rubuta littafin annan ladabin musulunci 10, Malam Adam Bosu, Allah ya saka mai da alkhairi, da ya zo wajen ɓangaren abin da ya shafi kwanciyar aure, ce mace ma ya kamata ta aje tawul a gefe. Duk wani abin da ake buƙata wanda namiji in ya gama kwanciyar aure ita tana ana buƙata yana gefe, ta aje ta shirya. To yanzu kuma yaya? Allah ya kyauta. Ta ce fa akfa bi yaminihi ala yasari. Ku dawo kan karatun hadisin Aisha, babu wannan kalma a cikin karatun hadisin Aisha. Sai ya karkato da damansa zuwa hagunsa, ma'ana yayi haka da ƙwaryar arwallar, ƙwaryar ruwan bucket, sai karkata shi haka zuwa ga hannunsa na hagu, marrataini, so biyu, aw thalatha, ko so uku, shakka ce ta mai ruwaya, ko so biyu ko so uku ne. Ita ta faɗa mai ruwaya amma ya manta. Ya karkato sallallahu alaihi wasallam, ya wanke hannayensa, ya sake karkato ya wanke hannunsa, so biyu ko so uku. Thumma ghasala farjahu, sai wanke farjinsa, ma'ana ya tsarki. Kun ga hadisi Aisha ba magana tsarki ko? Yawwa, kenan yanzu in ka zo wankan janaba me za ka fara yi? Ka karkatar da ruwa, in bucket ne a buɗe ka karkatar da ruwa, amma in buta ce baka da matsala, sai dai ka fara wanke hannunka na dama. Amma in abu ne buɗe ba za ka sa hannu ciki ba, sai ka karkatar da shi, sai ka wanke hannayenka so biyu ko so uku, sannan sai ka yi tsarki. A wajen tsarki ake yin niyya, wa yanwi indahu, in ji mai adali na za ka yi niyya. Ita kuma niyyar wankan janaba babu wani Allahumma inni nawaitu, ko a cikin zuciya ba a faɗa haka. Kuna ji? Ba wanda ya ce ka ce Allahumma, kai ba wankan janaba babu inda Allahumma inni nawaitu ya zo a musulunci, babu. Babu inda za ka ce Allahumma inni nawaitu, babu, ko a cikin zuciyanka haramun ne ka faɗa. A'a, in ka zo a yanzu da Allah na sha ba da misali, sai kawai mutum ya zo kawai sai ya mare ka, sai ka riƙe hannu ce wallahi bai yi niyya ba. Za ka yadda bai yi niyya ba ya mare ka? Yawwa. To ashe babu aikin da za ka yi ba sai shi sa aka ce innamal a'malu binniyat. Kowane aika, kowane aiki da niyya ake yin shi, ba aikin da bai da niyya. Saka ba wanda ya zo ce in ka zo ka ce Allahumma inni nawaitu ghusl janabati fardan, ba wanda ya saka wannan, ko a zuciyarka ka faɗa. Kai dai ka san aikin da ka halarto da aikin da za ka yi. Yanzu zuciyarka ta yi azma, ta yi azma, ta riga ta himma zuwa aiki, shine aikin wankan janaba. Ɗazu da kai wanka ba janaba ba ce, yanzu janaba ce. To niyyar ta riga ta ɗauru, niyyar ta kullu. Kuna ta da ni? Yawwa, ya wanke gabansa sallallahu, ma'ana a lokacin zai yi niyya. Bayan ya wanke gabansa, me ya faru? Thumma daraba bi yadi, thumma daraba yadahu Bil ard a nan, amma wani alwa thumma daraba bi yadayhi al ard, sai ya doki ƙasa, ma'ana ya shafi ƙasa da hannayensa, hannun da yayi tsarki da shi, hannun hagu kenan ko, sai yayi haka, yayi haka, yayi haka. Kun gane? Ya doki ƙasa ko ya shafi ƙasa, awul ha'id ko kuma bango, bangon bayanka sai ka goge. In kai tsarki sai ka goge. Ashe ya halatta kai amfani da sabulu ko kai amfani da wani abin da zai kawo maka da shi. In akwai ƙasa a cikin bayanka, ka goge da ƙasa, saboda me? Shi mani yana da santsi. In kai tsarki a lokacin, mani yana da santsi, zai iya tsaya a jikinka ba sani ba. Amma in ka goga a ƙasa, ya riga an gama. In babu ƙasa, sabulu ɗinka ka wanke. In akwai masu suka wanke yayi. Hannu ba ba gaban ka ba. Kun gane karatun? Shi ma marrataini aw thalatha, so biyu ko so uku. Thumma tamadmada, sai kurkura baki. Wastanshaka, ya shaki ruwa. Da ya shaki ruwa, ka san ba sai an ce maka ya face ba. Ashe kurkuren baki a wurin alwala, a wurin wankan janaba da kuma shaƙar ruwa wajibi ne. Wanda bai yi ba, bai da wankan janaba. Shi sanya ko za ka yi sifatar ijza, siffar da malamai suka ce ta wadatar, kana iya ka samu swimming pool ka fada ciki, ko shawa haka ka buɗe, ke ta wanke jikinka, ta wanke jikinka. Bayan ka yi tsarki, ke ta wanke jikinka. Bayan ka gama, sai ka ɗibi ruwa ka kurkure baki, ka shaƙi hanci, domin ai hanci da baki suna cikin fuska. Shi sanya Allah bai ambace su a cikin Alkur'ani, domin ya san suna ciki. Mai hankali ya san ba a fitar da su. Idza qumtu ila salati faghsilu wujuhakum. An gama da kai. Sai manzo Allah da yake shine aka ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, sai ya ce, sai ya zo yayi aikace, da ya zo alwala sai ya shaki ruwa ya kurkuri baki. Kai dan kalakata da baka da hankali, baka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ka ce kai ba za ka shaki ruwa ba, to kun baka da alwala, kun baka da addini, kun ba za a karɓa ba. Domin addini bai yi sai da ittiba'ir rasul sallallahu alaihi wasallam. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذين يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدعو عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أتكن سورة الأعراف. Dole sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce mu mutane bayanin Alqur'anin nan da kake kumaji da shi, da kake cewa wai shi za a bi. To yayi bayanin ayar? In ka ce bai yi bayani ba, to ka yi ma annabi ƙarya, kuma ka yi ma Allah ƙarya, kuma ka kafirta. In ka ce ya bayani, to me ya ce akan faghsulu wujuhakum? Dole sai ka bar ɗaya. In ka ce a kai baka sani, to kai ba musulmi ne kenan. Dole ka je ka binciko. Saboda haka dole ne mutum ya tsaya addini ya ci na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah ya shaki ruwa ya face. Wa ghasala wajhahu wa dhira'ihi, ya wanke fuskansa da zira'insa, arwala ne. Thumma afada ala ra'sihi al-ma', sai ya zuba makansa ruwa. Kaga nan ba a ce so nawa ba. Hadisi Aisha ya ce talata ko so uku. Yawwa, nan sai ya tsaya kai, bai ce ko so nawa ba ne. Ita Aisha abin ta gani ta bayani, ita kuma nan bai ma nan manzo Allah ba a san kawai zuba maka ruwa ya kawai. Thumma ghasala sa'ir jasadihi, sai ya fara ya wanke sauran jikinsa. Thumma tanaha, sai ya dan je gaba. Yanzu ku lura cikin wannan hadisi na Maimuna ba a wanke kafafuwa ba. Ya wanke hannaye, ya kurkure baki, ya shaki ruwa, ya face, ya wanke fuska, ya wanke zira'insa. Ba a yi wani bayani ya wanke kafa ba, sai a ƙarshe wanke kafa. Shi ne ce thumma tanaha, sa'an nan sai dan je gaba daga inda ya wanka, fa ghasala rijlaihi, sai wanke kafafuwansa. Malamai suka ce abin da sa manzo Allah ya wanke kafafuwansa saboda bayukan su ba irin namu ba ne, akwai tabo. Shi sa sai da ya gama wanka, inda ya wanka sai dan matsa gaba, sai wanke mi kafafuwan shi. Saboda kai yanzu kai da bayan kama da kai ko kaki kai na majina kyakkyawa, za ka ta wuce kawai direct, fitsarin ka kafin ka ankar ya wuce. Saboda ba a shar'anta ba dole ba ne sai ka jinkirta kafa, kana iya kai auren ka cikakkiyar auren ta sallah, shikenan kawai ya wadatar. Amma shi manzo Allah sun mata naha, sai dan matsa, fa ghasala rijlaihi, sai wanke kafafuwansa. Qalat Ummu Maimuna, ta cike cewa Allah ya kara mata da fa atituhu bi qirqatin, sai na zo manzo Allah da tagul, ta zo mai da tagul, ta zo mai da abin da zai sha ruwa, wani zani. Falam yuridha, sai bai dawo mata da shi ba. Amma faja'ala yanqudul ma'a bi yadihi, sai manzo sai yazo yana share ruwa da hannayensa, yana ta yin haka, yana ta yin haka, yana ta yin haka, ya share ruwa.
Amma kuma akwai hadisan da suka nuna manzo Allah ya share ruwa da tawul. Saboda haka in ka gama wanka, ya halatta ka share da tawul ɗinka, kuma ya halatta ta na kawai sai ka share da hannayenka kafin ka sa tawul, dukansu yayi. Yanzu wannan hadisin dukansu suna nuna mana ya ake wankan janaba. Abu na farko, wankan janaba da wankan janaba da wankan juma'a da wankan biki da wankan al'ada, dukkansu ɗaya, kawai dai abin da ya bambanta su niyya. Kuma na al'ada su wannan mata suka sa abin da suke, wasu mata sai ta samu magariya, garin magariya ta dan zauna a ciki, ko lalle ko wani abu, wannan dan ya kashe cuta ne sauransu, ko kuma ta samu mai sunan shi almiski da sauransu. Wannan duk hadisai sun zo na Aisha. To idan mutum ya zo zai wankan janaba, ga ruwa, shikenan sai ya karkato da ruwa in abin abu ɗaya yake. Idan kuma buta ce babba, shikenan sai ya karkato ya wanke hannayensa irin yadda yake ya yi tsarki kai, ya yi tsarki, ya kama ruwa. Idan ya kama ruwa, mustahabbi ne ya goge hannunsa da ƙasa ko bango ko wani abu ko sabulu ko wani abu ko omo, ya wanke. Bayan ya wannan, to sai ya arwala. Arwallan nan cikakke arwala, irin arwala ka ta sallah, irin arwala ka ta sallah. Bayan ya gama arwala, sai ya ɗibo ruwa kaɗan ya ɗan samu kansa, ya ɗan sanya lema a kansa, ya ɗan jika kansa, ya jika kansa kaɗan. Ba ruwa zai ɗibo haka ba, wannan ɗanyen ruwan da in ya sa hannu cikin baho ko ya sa ruwa cikin mota ya ɗanyi haka, za ga ya sai ya haka, ya haka, ya cuccuɗa gashinsa, ya cuccuɗa gashinsa. Wannan mustahabbi ne, sunna ce manzo a san yayi. Bayan ya gama, sai ya ɗibo ruwa ya wanke kansa, kai gaba ɗaya ya wanke shi, ya sake ɗibo har sau uku ya wanke kansa. Bayan ya idar, sai ya zo ya ɗibo ruwa ya wanke ɓangaren sa na dama. In ya gama wanke, an ce ka wanke ɓangaren ka na dama duka. Yanzu ce an kai hatta idza dhanna annahu qad arwa. Saboda haka yanzu wanka ka wani faɗa ne akan zato ne, ba wai sai ka zo kana taɓa kanka wahala ba. A'a, ka dai tabbatar jikinka ya samu ruwa ɓangaren dama, sai ka dawo ɓangaren hagu shi ma ka wanke. Shikenan, ka yi wankan janaba, ka yi alwala. Wannan alwallar za ka iya zuwa yanzu ka yi sallar ita, ya yi ba abin da ya shafe ta. Kuna ganewa ko? Yanzu kenan ana iya yin bismillah, za a yi alwala cikin bayi. I za ka yi bismillah a lokacin za ka yi wannan alwala. Ko kuma in ka zo kawai ruwa ne kawai a cikin wani abu, kamar yadda yanzu za ga an sa wani babban baho a cikin bayi, kawai da ka zo sai kwanta a ciki, kana da sha'awan ko kuma yana cike da ruwa, ka yi iya wanka, ka yi bundun bundun a ciki kamar kana cikin abin nan. In ka yi bundun bundun ka gama, ka wanke jikinka ko ina, shikenan sai ka zo sai ka kurkura bakinka, ka shaƙi ruwa, shikenan ka yi arwalla, ka yi wankan janaba, shi ma ya yi. Kun gane karatun? Yanzu dukkan munan masu sauraron karatun da masu kallo duka mun gane ya ake wankan janaba. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a cikin abin makaranta na daidai, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa muna da rai, sai mu ƙara yin bayani a cikin hadisin in akwai bayani kafin mu ci gaba. Akwai mai tambaya? Alaikum assalam wa rahmatullahi. Bai dawo mata da shi ba, shi zanen da ta bashi, ta bashi zane domin ya ko tayar domin ya goge ruwa a jikinsa, sai ya amsa, bai dawo mata da shi ba, kuma sai bai wanke abin nan da shi ba, bai goge ruwa da shi ba. Ka fahimta? Yawa. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Ba ka nan muka bayani, muka ce mu san wannan ba cewa wai in zaka wanka jaraba sai ka sa ƙaramin wando dan kakka ga tsiraicin ka. To ba mu sani ba dai. Aisha ta ce manzo Allah thumma gasala farjahu, ya wanke farjinsa, ya wanke gabansa sallallahu alaihi wa alihi, ma'ana ya kama ruwa. To ana kama ruwa da wando? Mutane su ji tsoron Allah. Ni dai ban sani ba dai gaskiya, karatu na bai zo can ba. Bari zuwa sati mai za mu bincika mu gani ko akwai inda aka rubuta a cikin littattafai. Saka wannan ba magana bace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu dai abin da muka sani kenan. Na'am.
Malam, na ce mutum ne yana cikin sallah sai ya yi tari, to da ya yi tari kawai sai irin ya majina bai yi komai ba sai ya tsaya. To sai ya riƙe ciki bai tufar da shi ba, sai kuma miyau ya cikin.
Bai da aljihu ne ya sa cikin aljihun shi kawai.
Sai ya riƙe dai har.
Haka mai adali ko mai shawari ne kawo. In ka yi kaki sai ka sa cikin tawul ko cikin hankacin in kana da shi, in babu ka sa cikin aljihunka. Kaki ne ai, ba najisa ba ne ai ko? To satin da ya wuce mun yi bayani akan pampers. Mace idan tana da yaro goye a jikinta, cewar malamai kamar yadda malam haifin ya ce ba ta da sallah in yaro na yi fitsari a cikin pampers.
Gaskiya binciken da muka yi, maganar na da harshen damo. Saboda haka ba wani abu dan yaro ya fitsari, tunda shi pampers ɗin fitsari na cikin pampers ne, ba ya taɓa jikinta ba ne, bai taɓa jikinta ba. Amma in mun zo sati mai za mu sake bayani akai insha Allah ta'ala. Na'am. Alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, wai shin za a iya sa dodon gona sabida akuyoyi?
Bodan gona, me boda?
Ko dodon gona.
Dodon gona irin dan bebin nan da ake sa, wannan ba wani abu. Ok, satin da ya wuce mun yi bayani akan wanda suke sa wannan masu sanya abubuwa na shirka ne, layu shi muke magana. Amma wannan ai ya halatta a sashi a gona saboda awakai da kuma tsuntsaye. Yau ya halatta. Na'am. Na ga wani takarda, ka ganta? Na ga wani takarda na ko shi ne? Ok, na'am, to na'am.
Allah saka alheri.
Amin ya hayya kai.
Malam, kaman idan mutum ya yi wankan janaba ya tafi, zai iya sallah da wannan
Arwallar in dai ba wani abu ya faru ba.
Yauwa, so ɗazun an yi magana kan wancan bayanin cewa mutum zai iya yin shigewa cikin ya fito sai ya shaƙa ruwa.
Eh. Eh.
To wannan za a iya
Sallah da shi ba? Eh, za a yi sallah da shi mana. Za a yi sallah da shi. Ai kaga kai duka. Domin ai kaida ce mana su ce al-hadathul asghar yatalasha fil hadathul akbar. Karamin kari yakan shiga cikin babban kari. Yanzu alwala karamar kari ce, jaraba wankan jaraba babban kari ne. Ya riga ya shige a cikin, ba damuwa. Yawwa. Allah ya samu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.